Uwar gidan shugaban Najeriya Aisha Buhari ta zargi hadimin mijinta da kuma ministan sadarwar ƙasar Sheikh Dr. Isa Ali Pantami da rashin ɗaukar matakan da suka dace domin hukunta waɗanda ke yaɗa labaran ƙarya, musamman akan mijinta, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Aisha Buhari ta ce wasu 'yan Najeriya suna ƙoƙarin amfani da kafafen sada zumunta domin hargitsa gwamnati, yayin da jami'an gwamnatin ba sa ɗaukan wani matakin da ya dace akan masu yaɗa labaran ƙarya, waɗanda hakan na ba wa mutane damar cin mutuncin Buhari ba tare da an ɗauki mataki a kansu ba. Kamata ya yi ministan sadarwa ya bayar da umarnin a kawo ƙarshen yaɗa labaran ƙarya.